Wato kun san me na fahimta ne game da lamarin Abba PA na?
Matan Kannywood, na yi magana ta ba da ku nake ba, wasu suna kira na a waya, to kiran ne ya ishe ni.
Turƙashi, Sadiya Haruna ta zaɓi Abba Besti a kan G-Fresh. Murja ta zazzagawa jaruman Kannywood a shari'a. Babbar magana, labari da ɗumi-ɗuminta, rikicin Sadiya Haruna da G-Fresh ya dawo sabo. Lalle Sadiya Haruna da rikicinta da G-Fresh na neman dawowa sabo ne tun bayan da Sadiya Haruna ta zaɓi Besti a kan G-Fresh ɗin mijinta. Lalle Sadiya Haruna a wani faifan bidiyo da ta wallafa tana bayyana cewa ta yi mugun missing ɗin Besti, wato ta yi kewar Besti, domin Besti ne yake zuwa ya kashe mata kuɗi, amma G-Fresh kam baya kashewa. Ta bayyana haka a wani restaurant da ta je, wato gurin cin abinci da take cin abinci, take bayyana irin ɗawainiyoyi da Besti ya mata, sannan kuma wannan abinci da take ci ma Besti ne. To masu sauraro, tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku.
Wato kun san me na fahimta ne game da lamarin Abba PA na? Idan kuka gan fa ya kawo mu wannan restaurant, to tabbas wasu kuɗaɗe ne suka shigo masa. Shi kuma ina irin ya burge mu ya kure a daka, sai ya kawo mu wannan restaurant. Anyway, Abba ya riga da ya zama jinin jikina saboda a soyayyen Annabi muka haɗu da shi, uwa uba muna kasuwanci da shi. To me raba ni da Abba sai Allah. Kuma yana da haƙuri da ni saboda ni karan kaina na san ina da matsala, amma ya iya zama da ni. To ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce na gode wa Allah da Abba idan ya ɗan samu guntun canjin shi yana kawo ni nan gurin in ci abinci ya biya mun. To da mu muke biya, yanzu mu ake biya mana. Allah ya ƙara Annabi daraja. Ina godiya the latest PA.
Ai babban yaro, ko mun ka bani mutane kake yi. Yanzu wannan wai shine ringtone ɗinka, sai yanzu tsoro kamar polisa sun zo kama ne a shago.
Kin san mutumin ƙauye da jiniya kuwa? Daɗi da wasa kike
To silent background. Yauwa, sababbin followers ina masu tambaya. Wannan kyakkyawan yarinyar son kowa kin wanda ya rasa ga masoyar Annabi. Me take a wannan kasa na sada zumunta? Kai, Hausa hado. I'm telling you. So let me introduce myself. My name is Halimatu Sadiya, amma an fi sani na da Sayyada Sadiya Haruna. Amma wannan sayyadan, wayyo Allah, yana damun karuwe da 'yan daudu. A nan ɗinsu yake idan aka ce min sayyada, koko idan aka ce min hajiya. Kuma wannan sunan ba ni na bawa kaina ba, Allah ne ya daga mutunci ne, ya daga daraja na. An yi umara, an yi haji, dole no matter how small I am, you must just rufe idon kan sai hajiya, ko kana so ko baka so. Sannan sayyada ta gurin tafarkin begen Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin arewacin Najeriya, idan ba a yabe ni ba, ba za a zage ni ba ta gurin begen Annabi. So ku yi haƙuri, haka sunan ya zo, ni ma haka na gan shi, Sayyada Sadiya Haruna, ko ka ce Allah ya ƙara lafiya Hajiya Sayyada Sadiya Maman Khadija. Kana iya ka kira ni da Sayyada, kana iya ka kira ni da Hajiya, kana iya ka kira ni da Sadiya, kana iya ka kira ni da Maman Khadija, kana iya ka kira ni da Budurbazar, kana iya ka kira ni da Madam Serious akan business ina ba, I'm serious, yes. Duk sunana ne.
Zan iya ce miki Anti Zalmalulu.
Zalmalulu kuma kutumar.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja ta zazzagawa jaruman Kannywood a shari'a. Murja dai ta zazzagawa waɗannan jaruman Kannywood, wato matan Kannywood, zagi domin ta bayyana su a matsayin 'yan iska. Murja dai ta yi wannan zagi ne domin da ranta ya ɓaci, inda take cewa 'yan Kannywood ba sa kyauta mata. Murja Ibrahim dai ta bayyana hakan ne a shafinta na TikTok, inda take masifa cikin tsawa da kuma firgici, domin kuwa ta bayyana hakan abun da 'yan Kannywood suka mata ba su kyauta ba, musamman ma mata, domin suna kiranta suna zaginta. Wannan dalili ne saka Murja ta ce to dole ta fito ta yi musu kaca-kaca domin su gane kuskurensu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Matan Wuce na yi magana ta, ba da ku nake ba. Wasu suna kira na a waya, to kiran ne ya ishe ni, yanzu zan dakatar da shi. Ba da ku nake ba, maganan da nake yi daga ni har ku ga baki ɗaya, duk yanci nake neman mana. Amma tun da kun ce haka, ga baki ɗaya a cikin yan matan ku faɗa min janun ƙwaya ɗaya wacce take zama a cikin gidan iyayenta. Ga baki ɗayan mu ku faɗi mutum ɗaya da kuka yi imani kuka tabbatar da cewa a gidan iyayenta take zama a cikin mu gaba ɗaya. To bari ku ji, ga baki ɗayan mu, sauran wa'anda suke da iyaye mata, sauran kuma wa'anda iyayensu suke a tsaye suka tsaya akan yayansu, kallon tausayi suke mana. In ba ku sani ba, yau ku sani. Ga baki ɗayan mu duka, ban cire ko ɗaya ba, ko in cire Murja ko wata abu, a ɗauki mace ɗaya da take zama permanently sit a gidan iyayenta, a nan take kwana. Sannan idan ma a gidan iyayenta take zama, a ɗauko min mace ɗaya da take jin maganar iyayenta. Kun san me ake nufi da jin maganar iyayenta? Maganar iyayenka, ka shirya ka yi wanka ka ce za ka tafi shooting sati ɗaya wani gari, iyayenka su ce baki isa ba, kar ki je, kuma ki zauna ki ki tafiya. Sannan ku gaya mun macen da in ma a gidan iyayen nata take, iyayenta suka isa da ita, su suke juya ta. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, duk wata mace da kuka ganta, kuka gan mu gabaki ɗayan mu, mu ba na zalunci idan na tashi yin shari'a ta ko in na tashi faɗar gaskiya akan abuna. Duk wata macen da kuka ganta, mu ɗin nan, billahi lazi mu muke ciyar da iyayenmu, mu muke ciyar da iyayenmu, mu muke riƙe da gidanmu. Don haka wannan dalilin ne yasa iyayenmu suke jin tsoro su tinkare mu, su mana faɗan gaskiya, su gaya mana gaskiya. Ban bullo ta kanku ba. Kar wacce ta kira na ta ƙara min shirme a waya. Nema mana yanci nake yi wannan abin da muke ga baki ɗaya, amma tunda ku kun zama ba za ku tsaya ku buɗe brand ɗinku ku san akan me ake magana ba. Duk wacce ta sami yanci a cikin mu abun farin ciki ne akan mu. A daina wulaƙanta mace, ana tozarta mace, ana mai da ke banza shashasha, a wulaƙanta ki. Kina babbar jaruma, wacce take babbar jaruma an santa a masana'antar, saboda kawai wani yana biyan bukatarsa da wata, a zo a wulaƙanta ki a gabanta, a mai da ke ba ma ki san me kike yi ba. Yarinya a gaban ki za ta taso, maimakon ta yi respect ɗinki, ta miki biyayya, sai dai ta rinka faɗi kina faɗi, saboda wa'anda suka kawo ki su suka kawo ta, kuma su ne suka sa ta rena ki. Dan Allah dan Annabi, ina gefe ina rayuwa, akwai abin da yake gabana yanzu, ba TikTok ba ne a gabana. Ina da abubuwan yi da yawa a gabana, su ne a gabana. Ba ruwan uban kowa da ni tun da ban shiga harkar uban kowa ba. Magana nake yin ta tit for tit, gar da gar kawai. In ta zo duk ni ba da ku gani yar aike ce, na rantse da Allah a mafarki ake turo ni in faɗi magana. Idan na zo ne magana ta aka turo ni a wannan mafarkin, na zo ne wannan, na zo ne maganganu na, ko in ka ce zaka dame ni, na rantse da Allah haka kawai ba duka ba zaki, zaka ga gabaki ɗaya baka da kwanciyar hankali, ko man ka sun rikirkice. Wallahi haka nake. To ba ruwa ku da ni, ba abin da ya, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wasa kuke gani ko? Billahi qudrat, duk wanda ya matsa min a rayuwata Allah ne yake matsa mishi. Na riga na yi saving din wannan, ba ni da kuɗi, ba ni da tsimi, ba ni da dabara, kuma ba ni da kowa sai Allah. Ni kadai nake wa tangaraririya ta, ban yadda da wani hukunci ba face na Ubangiji. Wallahi duk wanda ya matsa min Allah ne yake takurawa rayuwarsa. Ai kun gani, kun gani an yi ba adadi a gaban ku. Duk waɗanda suka dame ni, don ubansu su fito, mutum ɗaya ya ce a cikin kwanciyar hankali yake, ko kuma mutum ɗaya ya fito ya ce shi jin daɗin rayuwarsa yake. Magana ta domin Allah, ba wacce take jin maganar iyayenta. In dai zaka ciyar da iyayenka ka musu komai, ba yadda za a yi iyayenka su tirsasa ka abu akan abu ka ce za ka yi. Ba a gidan iyaye ake ba. Wannan baƙin cikin ma da yake damu muku, ban mu ma mu ji da shi kaɗai. Yau a yi rayuwa yar kowace sai dai mu shirya mu je aure. Babban abun baƙin ciki ma za mu je aure, sai ku ga ana tare da namiji ana kici murɗa da shi a cikin Kannywood ɗin, amma ba 'yar Kannywood ya je ya aura ba. Haka za mu tashi mu ebi anko a tamfa da kaza da sanarwa mu tafi. Mu menene amfanin mu kenan? Ba za su aure mu ba saboda mu karuwai ne, yan iska ne, ba a gidan iyayenmu muke zama ba, sai dai su je su aure wacce take zama a gidan iyayensu. Wannan renin hankali da yawa yake, amma idan kun yi bacci ne kun farka, idan akwai masu shaye-shaye da suke mun magana a kai, ku bari ku samu sati ɗaya ba ku sha komai ba, kwakwalwar ku ta yi refresh, sai ku dawo ku yi tunani akan abin da nake faɗa. Duk wanda ya raga min, Allah ya tsine wa uwarsa albarka. Duk wanda ya ƙyale ni, in dai ba Ubangiji na ba ne, na ƙyale wa uwarsa.
Idan naira biliyan 1 kike ɗauka ki ba iyayenki a matsayinki na wata baki taɓa aure ba, kuma ba kya gaban su, ba kya gaban iyayenki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba daɗi suke ji ba. Idan zaki je da ƙannanki da yayyanki da ƴan uwanki suna faran faran da zuwanki, iyayenki suna marhaba buka lale, ki ɗau komai na duniya in dai cikakkun iyaye ne na gari, kuma su ne suka tabbatar da cewa su suka yi aiki akan gado, suka haifar da ke, suka same ki, sanadiyyar ta kika zo duniya, wacce zaki ɗau kuɗin ki bata, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sa jin daɗi a cikin zuciyarsu. Raɗaɗin da suke ji a cikin zuciyarsu idan kin musu wannan alkhairin kin juya kin tafi, da za ki san raɗaɗin da suke ji a cikin zuciyarsu, billahi kudrati, da ko ɗan gwata kika zama ba za ki zo gaban su ba idan baki da aure. Ko ɗan gwata kika zama ba za ki zo gaban su ba idan baki da aure. To amma ya za su yi? Mu nan ɗin suna ce mana celebrity, kyakkyawa celebrity star, ke duniya take yayi. An rasa wani ɗan shegiya da zai zo ya ce ke yake yayi. Babban baƙin ciki, ke yake yayi a gidansa, ke yake yayi a ɗakinsa ta mata aure ta.